'Yar gata ce, babi na 41. Bismillahirrahmanirrahim. Ko kina tunanin ban san soja kike aure ba ne? Adil, ka yarda da ni, wallahi tallahi ban taɓa son sojan da aka aura mini ba. Ka fa san komai amma kake bani wahala haka. Wannan hukuncin da ka yanke min ya yi tsauri da yawa. Allah kaɗai ya san halin da na shiga da ban ji muryarka ba. Au, aura miki shi aka yi kenan. To ya yi Zainab. Amma shi ne kuka yi hoto har da murmushi ko? Adil, me kake son na yi maka ka yarda cewa auren dole aka yi min da Al'amin? Abokin Baba ne shi. Admission ya fito ba da jimawa ba ya zo gidanmu ya ganni ya ce yana so ya aure ni. Baba ya ba shi ni. Oh, to ya yi kyau. Me yasa baki faɗa min ba? Eh, me yasa? Na so da kaina in faɗa maka sai kuma ban samu dama ba, ina jin tsoro. Sai kuma ka zo ka yanke hukunci bayan an faɗa maka. Adil, wallahi ba ƙarya nake maka ba. Ban taɓa son wani ɗa namiji kamar ka ba. Son ka a jinina yake. Ina son ka sosai. Yanzu me kike so? An riga an yi miki aure, kuma na san kin riga kin ba shi kanki. To sai kuma me? Eh. Alƙawarin da na ɗaukar maka yana nan. Ban ba wa Al'amin kaina ba. Ba zan taɓa ba wa wani ɗa namiji kaina ba sai kai Adil. Please ka yafe mini. Daɗi sosai Adil ya ji amma ya dake. If you want me to, me yasa baki faɗa wa Baba ke kina da wanda kike so ba? In the first, kika yi agreeing ya miki aure. Adil, na gaji. Amman Baba ya ƙi ya saurare ni. Cewa ya zai aura min mai shago. Ta ƙare maganar cikin sautin kuka. It's okay, ya isa hakan. Ki bar kuka kin ji. Wani sanyi mara misaltuwa Zainab ta ji a ranta. Hira sosai suka sha suna musayar kalamai kamar ba gobe. Shi dai Al'amin ya rasa da wa take waya. Sau biyu yana trying nata amma sai a ce masa layin busy. Cikin kwanciyar hankali Zainab ta yi barci ranar. Wayarta da ke ƙarƙashin filonta ne ya farkar da ita daga barci, sanadin ringing da yake. Da ƙyar ta samu ta ciro ganin wa ke kira ta ja doguwar tsuki, sannan ta yi picking. My princess, good morning, kin yi sallah? Kamar ba za ta amsa ba ta ce a'a. A to ki tashi ki je ki yi kin ji. Wai kam ina ruwanka da yin sallah na ko rashin yin sa? In kuma ba na sallan fa? To ki yi haƙuri, ki kiyaye. Ina son ki. Nan ya katse wayar. Dogon tsuki ta ja sannan ta koma barci. Sai ƙarfe 6 ta tashi ta idar sannan ta koma barcin. Tun rana mai kama na ranar Zainab ta soma enjoying life nata. A rana sai ta fita yawo sau biyu zuwa uku. Ga kuma ko da yaushe tana kan video call ko voice call da Adil. Kafin ya kira ta sau ɗaya ta yi sau biyu ko uku. Amma ko a mistake ne bata taɓa kiran Al'amin ba. A haka har yayi sati 2 da tafiya Zainab bata taɓa ɗaga tsintsiya da sunan shara ba. Kwatsam rana ɗaya Mama ta ce mata ga ta a hanya tana zuwa ita da Maryam da yara. Nan Zainab ta yi wurwuri ta samu ta share falo da ɗakinta, sai kicin da kuma dining space. Yini Mama suka yi mata ranar sosai. Zainab ta ji daɗin zuwansu. Bayan tafiyar Mama Zainab ta ɗau waya for the first time bayan sun yi aure ta kira Al'amin. Mamaki sosai ya sha ganin My Princess na flashing a kan screen ɗin. Hello My Princess. Na'am, ina wuni? Lafiya, ya kike? I'm good, ya aiki? Alhamdulillahi, ya Bauchi? Na ce sai yaushe za ka dawo? Kin yi missing ɗina ne? Ya yi maganar yana dariya. Wani haushinsa take ji amma ta danne zuciyarta. Eh, shi ne baki taɓa kira na ba? Amma ai na kira yau ko? Dama na ce akwai auren ƙawana ne da za a yi jibi ina son zuwa. Shi yasa kika kira ni? Eh, to ba matsala My Princess, na baki izini. Ita dariya ma ya bata, wai ya ɗauka ta kira sa ne don ta tambaye sa izini. Lalle kuwa ya yi kaɗan. Ita kanta bata san sau nawa take fita unguwa ba bayan tafiyarsa, ba kuma tare da izininsa ba. To na gode, ta yi speaking finally. Sai kuma kuɗin gudunmawa da nake son kai mata da kuma na ashobe. Ka san ni ce babbar ƙawarta. Wow, ashe farin jinin Zainab ɗin nan ba gun maza kaɗai ne ba har da mata. Ke ce best friend, ya kamata gudunmawarki ya fi na kowa ko My Princess? Yes Yaya Al'amin. Nawa kike son ki kai mata to? Zan ɗan mata siyayya ne haka na su dinner set da bedsheet haka. Ok, kamar nawa kike buƙata? Zan samu 50K? Me zai hana, zan tura miki 100K sai ki ƙara a kan pocket money naki. Ba yanzu za ka dawo ba kenan?
I to zan ɗan ƙara ko da sati 2 ne haka ko ɗaya. Sai haƙuri my princess, auren soja sai da haƙuri kin ji. Ba komai Yaya Al'amin. A ranta kuwa cewa take ai hakan ya fi daɗi. To sai na ji alert. Yauwa my princess, take care, I love you. I know. Ta amsa sannan ta katse wayar. Yaya Al'amin ko baho. Neman wayar Luby ta shiga yi sai gashi ita ma tana kiranta. Hello babe, yanzu fa nake da niyyar kiran ki matar soja sai kuma na riga ki. To ya kike? Ƙalau wallahi. Ya preparation na bikin Hajar? Ga mu nan dai, kuɗin ashobe na son ya gagare ni. Har 15K fa, ga kuma na ɗinki again, ga na gudunmawa. Kar ki damu, zan biya miki na ashobe da na ɗinki. Sai matar soja, godiya nake, ki ce Yaya Al'amin ya baki kuɗi kenan. Ba dolensa ba, 100K ya ce zai turo min. Wallahi kina jin daɗi babe. Allah ya bani miji kamar Yaya Al'amin ni ma. Sai ki yi kuma. Gwamma ki nutsu ki mayar da hankalinki kan karatunki ehe. Ke fa ba za ki yi ba? Ko remedial ne ki yi applying mana. Haka Al'amin ma ya ce, ni dai ba abin da zan yi. In Turanci ne ina ji, na yafe karatun. Baba ya riga ya cire min interest. To Allah ya kyauta. Amin, sai mun haɗu gobe. A nan suka yi sallama. Zizi sai ka ce ba matar aure ba gun bikin Hajar. Gyalen ma ajiye sa ta yi a gefe sai rawa suke ta takawa. Tarewa ma gaba ɗaya ta yi zuwa gidan bikin yacce ba za ta yi missing ɗin ko da event ɗaya ba. Ranar kamu da misalin ƙarfe 5 Mama ta turo Umar kan ya kawo wa Zainab miyar egusin da ta yi. Sanin egusi yana cikin abin da Zainab take so. Umar ya je guard suke sanar da shi ai madam ba ta gida, ana bikin friend nata, so ta tare can. Da mamakinsa ya dawo gida ya faɗa wa Mama. Zizin? Ita dai. Haka guard nata suka ce min. Lalle yarinyar nan ba ta da hankali. A gidan uban wa ta taɓa jin an yi haka? Ba ma wannan ba, shi mijin nata ya ba ta izini ne? Ɗaki ta koma ta ɗau wayarta tare da kiran Zainab. Zizi ana ta cashewa ba ta ma san ina ta jefa wayar nan ba. Sai can bayan magariba ta ga missed call na Mama, nan ta kira ta back. Masifa Mama ta hauta da shi, ke ba za ki taɓa yin hankali ba ko? Dan ƙaniyanki kin taɓa gani na yi wannan rashin hankalin da kika tafka? Saboda Ahmad General baya gari sai ki tare zuwa gidan biki da izinin wa? Shi ya baki izinin? I mana Mama, sai da na tambaye su au. Ai, ƙarya za ki yi min? Mama, ba ƙarya ba ne, Allah na tambaye sa. Kin tambaye su izinin za ki gidan biki ko kuwa za ki tare gidan biki? Shiru Zainab ta yi tana nazari. Da ke fa nake. Na tambaye sa ya ce zan iya zuwa. Bari na kira sa ya ce min ba haka ba ki ga abin da zan miki. Mama, katse wayar Mama ta yi ta shiga neman Mad General. Cin faratu Zainab ta shiga yi, shi kenan nata ya ƙare in har Baba ya ji wannan batu nata ya ƙare. Sallama ta yi da 'yan gidan biki ta kira direba ya zo ya ɗauke ta, ta koma gida. Gaba ɗaya ta kasa samun sukuni. Wajen ƙarfe 9 wayarta da ke kan center table a falo ya shiga ringing. Har ɓari take da take ƙoƙarin duba wa ke kiran. Ganin Mad General a kai ta sauke ajiyar zuciya. Thank God ba Baba ba ne, ta furta tare da picking. Ya Al'amin, ina wuni? Lafiya Zainab, ya hidimar bikin? Alhamdulillahi. Gobe ma za a ɗaura aure. Allah ya ba da zaman lafiya. To amin. Me yasa kika yi haka? Me na yi Yaya Al'amin? Bin sa take a hankali kar ya tona mata asiri gun Baba. Ba wasa nake miki ba, me yasa kika yi haka? Yaya Al'amin, ka yi haƙuri don Allah, ka yi haƙuri kar ka faɗa wa Baba. Wallahi duka na zai yi. Kin san kin yi ba daidai ba kenan. Eh, na sani wallahi, sharrin shaiɗan ne. Ba zan ƙara ba. Mama ta kira ka ɗazu? Eh. Me ta ce maka? Ba ka ba ni izini ba. Eh. Haba mana Yaya Al'amin, ka fa san dole za ta faɗa wa Baba. I'm kidding, ban faɗa mata ba. Amma na gode. Kar ki ƙara maimaitawa, okay? Nan gaba duk inda za ki je ki faɗa mini. Na ji, ta yi maganar tana murguɗa baki. Sai da safe. Kina ina ne yanzu? Gida. Eh, na dawo. Tam, sleep safe. I love you. Yana katse wayar ta sake sauke ajiyar zuciya. Washegari bayan Zainab ta dawo daga wuni ta kira Al'amin a waya kamar da gaske tana hawaye sosai. Subhanallahi Zainab, me ya faru? Kukan take har yanzu ta kasa amsawa. Zainab, kina ji na? Ki yi magana mana. Yaya Al'amin, sai kuma ta sake sa wani kukan. Zainab, kina ina yanzu? Gida. Alhamdulillahi, faɗa min mai ya faru, me yasa kike kuka? Ya Al'amin, don Allah ka yi haƙuri, wallahi ba da gangan na yi ba. Yin me? Kwantar da hankalinki kin ji, kar ki damu. Yaya Al'amin, a gidan biki ne yau.
Uhum, ina jin ki. Gaba ɗaya ta sa hankalinsa ya tashi matuƙa. A gidan biki yau aka sace min farin gold ɗina, ɗan kunne da sarƙa. Wallahi ba wai sakin shi na yi ba. Shi dariya ma ta basa. Subhanallah, amma yanzu dan an sace miki gold naki kike wannan kukan Zainab? You are not mad at me. Why should? Ƙaddara baya wuce ranarsa. Haka Allah ya ƙaddara za a sace miki. Na ɗau fa za ka min masifa, na ajiye zan yi alwala kafin na fito an ɗauke. I'm sorry, please. Ki daina bani haƙuri kin ji, in zan dawo insha Allah zan taho miki da wani sabo, kar ki damu. Da gaske Yaya Al'amin? Sosai my princess. Na gode sosai, Allah ya dawo da kai lafiya. Kamar da gaske ranar suka sha hira sosai. Sai can ta ce mai tana jin barci. Suna sallama ta ɓarke da wani dariyar shegantaka. Wajen jakarta ta nufa tare da zaro keys na ɗan kunnenta, sai kawai ga white gold nata complete a ciki. Meaning ba satan da aka yi mata duk plan ta haɗa don ta damfare sa. Bari na ɓoye wannan yanzu kafin ya gani ya fasa sai min sabo. Ai wallahi sai ka tsiyaye in dai ni ne, don kanka za ka gaji ka sake ni. Ta ce da kanta sannan ta buɗe kit nata ta sa ciki ta rufe da key. One week 3 days. Mad General ya ƙara sannan ya kira Zainab musamman ya ce mata zai dawo yau. Mutuniyar ko a bakin zaninta, yau mijinta zai dawo daga tafiya. Ba shara ba mopping balle a yi maganar girki. Wankanta kawai ta sha ta sa wata shegiyar fitted blue lace gown nata mai black touches. Sosai ta yi kyau da yake kayan ya ɗan bayyano da jikinta. Bidiyo taping kanta ta yi, ta yi sending wa Adil. Al'amin ya shigo gida lokacin Zainab na zaune a falo a kan kujera sai chatting da Adil take. Ko da ta ga Al'amin ba ta ce mai komai ba sai ci gaba da chatting nata take. Kai kawai ya kaɗa ya ƙaraso cikin falon ya zauna gefenta. Yana kare mata kallo, a yayin da so da sha'awar take ƙara hauhawa a jikinsa. My princess, na dawo. Na gani, ta ba su taƙaitacciyar amsa. Kin yi kyau sosai my princess. Na sani, ba sai ka faɗa ba. To kina hutawa ne haka? Ni ka dawo da surutan nan naka ko da wannan muryar naka. Ba ka ga ko sannu da zuwa ban maka ba ne? Ai kamata ya kai ma ka yi zuciya kar ka min magana. Ashe baki min sannu da zuwa ba. Lalle ma, wato baka ma san ban yi maka sannu da zuwa ba. To irin wannan shan kyan da kika yin ai gaba ɗaya ya tafiyar min da hankali. Bari na watsa ruwa to. Yana kaiwa nan ya fice. Dogon tsuki ta ja ta bisa da shi. Bai daɗe ba ya fito da farin towel ɗaure a waist nasa, ɗaya kuma ya yaɓa a wuyansa yana goge gashin kansa da shi. Kamar an ce Zainab ɗago kanki, ta tsaya tana kallon sa. Ita ma ta amince da hakan yanzu Al'amin kyakkyawa ne. Kasa daina kallonsa ta yi, kawai ji ta yi ya ja dogon hancinta. Da wuri ta ƙyafta ido. Kallon bai yi yawa ba my princess? Ni fa ba kallon ka nake yi ba. I mean yes, ina kallon ka amma hankalina ba a kanka yake ba. Tunanin Adil ɗina nake. Haka ne, to ina lunch ɗina? Ina jin yunwa. Lunch.